Nake so mutane su yi nazari, su tabbatar da cewa wannan ba malami ba ne. Ba wai ina faɗa don mu ɓata shi ba ne. Abin da muke son ku duba, lokacin da aka zo aka haɗe, aka ce an haɗe ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta haɗe, aka dinga bashi ya zo ya yi wa'azi. An yi shekara 2, ku je ku yi bincike, shekara 2 aka yi a jere yana hawan mimbari, sai dai ya rubuto takarda, a rubuta mashi takarda. Takarda zai zo yana duba, yana karatu, paper da paper yake wa'azi. Kuma ya yi shekara 2 bai canza maudu'i ba a wa'azinsa. Malami kenan? Shekara 2 kana wa'azi baka canza maudu'i ba. A wannan maudu'in da kake, sai an rubuta maka a takarda ne kake zuwa da shi, paper ne, ka hau kan mimbari haka kana "Inna alhamdulillah". Duk wannan abun mun sani, "Inna alhamdulillah" wannan kan lalle mun sani, "Inna alhamdulillah" karatu ne kuma yabo ne wanda ake wa Allah. Amma ka zo ka karanta, sai ka buɗe takarda kamin ka zo ka fara gogewa a wa'azi. Ka zo kuma a cikin wa'azinka kana shigar da sambatu, ka zo kuma kana saɓawa abin da kake faɗa a baki. To karyayin da ka dinga mana, wanda muke gani ƙarya ne zalla sagoron, ga sunan ka kirkira ƙarya ka jingina ta, ka rantse da Allah ba za mu iya ƙirga su ba. Su suka kai ka ga wannan fajirci, ya hana kama a kira ka wa'azi ka je wa'azi. Sai ya ce wa innal lakinnahum qaumun yafrukun. Mutane ne kawai da suke shirya makirci su ɗora maku, suna ƙoƙari su raba kanku, su ɓalle. Allah haka ya faɗa a cikin Alkur'ani. Saboda haka irin wayannan mutane mu kiyaye su, irin wannan tsohon mu kiyaye shi. Ya kasa yin karatu lokacin da yake matashi, ya sai ya yi karatun da zai amfanar da al'umma, ya gudu ya je ya kama shi, yana son ya zamanto malami da ƙarfi da yaji.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi sahbi wa man wala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan a taƙaice wani ɗan bayani ne zan yi. Zai zama kamar za a iya cewa mai da martani. So amma dai bayani ne nake so in yi zuwa ga al'umma don su fahimci wata qadiyya wadda wato ainihin ta taso a 'yan kwanakin nan. Abin da yasa nake ta tsoron in ce ma abin raddi, saboda mutumin bai kai in mai raddi ba gaskiya. So da yawa yayi wasu abubuwa haka na kasa yi mai raddi, saboda ganin da nake cewa mutumin bai kai matsayin da za a yi mai wannan ba. Shine wannan Mai Zuma, wanda 'yan sabuwar kirkirar Izalar Jos nan da aka kirkiro daga baya, bayan sun balle sun kirkira tasu, wato ainihin sai suka sashi a matsayin shine karan farauta nasu. Duk wanda suke so su ci mutunci suke aikowa, wato ainihin na cin mutuncin masu mutunci. So mafi yawa ni abin da yasa shi bai kai in tattauna akan shi saboda ganin da ne jahili ne, tunda bai san addini ba kwata-kwata, la min ba'idin wala min qarib, yayi nisa ƙwarai da gaske da ilimi. To shi yasa ban cika so in tanka masa ba. Amma kwanakin baya da Malam Talhat yayi magana wadda ta yi kama da ta ilimi, kun ga na fito na yi magana akai. To amma shi wannan din an ta wannan ganin tunanin me zan ce, ana cewa to me zaka ce akai shi? So sai nake ganin jahili ne, bai kamata ma in tanka masa ba. To amma dai yayi wasu maganganu, musamman abin da ke da alaka da yankin mu na Funtuwa. Wannan yasa dole sai in na maida mai martani, saboda ya taba ubanmu Malam Yusuf Sambo Riga cikin akan abin da shi Malam Yusuf Sambo ya faɗi na gaskiya. Shi kuma wato ainihin kawai ya zo ya faɗi shaci faɗi ne kawai, magana banza ya zo yi, wanda mu da muke gurin mu muka san halin da ake ciki. Rashin zuwan Malam Yusuf Sambo Riga cikin wa'azin Birnin Kebbi ya ƙara fusata 'yan sabuwar Izala, sabuwar ƙirƙirar Izala da aka ƙirƙira daga baya. Sannan kuma abin da ya ƙara fusata su, bayanan da Malam Yusuf Sambo ya zo ya yi, wato ya yi magana akan cewa har aka je gurin har aka gama, wato ainihin ba a yi magana akan matsalar insecurity da ake fama da shi ba, gashi kuma a yankin da abin ne ya shafa, yankin abin Birnin Kebbi. So wannan yasa sai su wayannan suka fito suna ta shirme, musamman shi wannan Mai Zuma ɗin, wanda ni gaskiya ba dan shi nake ba, sai dan man khalfahu, wa'inda ke bayan shi, wa'inda suka turo shi, dan su nake wato ainihin ba da wannan saƙon. Abu na farko, ya yi manganu da yawa na ɓatanci ga Malam Yusuf Sambo. So wa'inda ake da buƙatar mai magana akan su, wato ani zan yi magana. Abu na farko shine ya wato ainihin ce sun sauke Malam Yusuf Sambo daga cikin daga wato ainihin malinta, su sun sauke shi daga malinta.
Da Allah yanzu wannan in ba mahaukaci ba, ka faɗi min wa zai faɗi wannan magana? Dama shi mutum ya zama mai wa'azi, kai ke naɗa shi, kai ke sa shi, ko a ilimin shi ne abin da yake cancantuwar hakan? Ta yaya za ku ce kun sauke shi? Ku kusuwa kusuwa, dama can ku ka sa shi wa'azi. Dan Izalar Jos wai saboda bai da kunya, wai shi zai ce ya sauke wani daga abin nan daga wa'azi. Kuma wani ma Malam Yusuf Sambo. Kada ku manta fa, kafin Malam Yusuf Sambo ya shigo cikin Izalar ku, ku din ba komai ba ne, aikin banza ne, ko jin ku ba a yi. Zuwan da Malam Yusuf Sambo yayi, kowa ya sani shi ya wayar da ku, saboda dama can yana nan ɓangaren Izalar Kaduna ta asali wadda aka ƙirƙira tun asali har yau ita ce mai rajista. So tun yana nan yana da ƙwarewa sosai ta da'awa, yana da ƙwarewa ta wa'azi. Ba fa a gane mahimmancin wa'azi da irin yadda wa'azi yake ba da kuma gardin wa'azi har sai da Malam Sambo ya wato ainihin zo cikin ku. So da ku abin har yanzu wasu suna nan da wannan duhun kan da wannan wato ainihin ƙauyancin da ake fama da shi. Amma zuwan Malam Sambo, wallahi a iya abin da muke malam kyakkyawan zato, wato ya je wannan gurin kuma an samu wato ainihin nasara da zuwan shi. Dan hatta wasu miyagun wato ainihin abubuwa da kuke na jahiliya, ai zuwan shi ne aka dan samu sauƙi na idan mutum ya ɗora dama akan hagu a kore shi a masallaci. Duk da har yanzu wasu guraren suna nan da wannan bakar jahiliyar, amma dai alal aqal abin da nake so a gane shine an samu sauƙi, an samu sauƙi kuma zuwan Malam Yusuf ne. Saboda haka zuwan Malam Yusuf ne ya koyar da ku ku gane cewa abin ya kamata ma ku buɗe masallaci a abin Abuja, ku yi kaza, abubuwa da yawa. Zuwan Malam Yusuf Sambo shine wayar da ku. Amma da kafin shi ƙauyawa kuke, ba ku san ba ma a jin ku kwata kwata ma a Najeriya tukunna. Wa ma ya san wani abu da ake cewa Izalar Jos? Ba sani. Amma zuwan shi ne ya zamanto ko kuɗin idan ya zo ya zamanto ba wanda kuke jin daɗin wa'azin shi in ya hau bari kamar shi ɗin. So amma kaga wai yanzu kawai saboda an samu saɓani yanzu har kun sauke shi daga malinta. Kuma wannan jahilin mutum yake cewa Malam Yusuf wai jahili ne, bai da ilimi. Da Allah kalli wai jahili irin Jafar Mai Zuma. Ai ba kai ba, gaba ɗaya wannan movement ɗin naku duka, tafiyar taku gaba ɗaya, faɗo min wane ne wani abu wanda kana shi ya kai tsaye kuma tukunna duk wayannan wanda ake ji. So ai tun daga inda za a gane ba ku san me kuke ba, daga kai karan kanka yanzu da kake magana da yawun ƙungiyar, za a gane cewa lallai Izalar Jos ta lalace, kuma Izalar Jos lallai wato ta rushe, ba ta da wani amfani. Yanzu kamar wannan mutumin da kalmar shahada bai iya ba, kuna faji ba abin da yake cewa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadar Rasulullah. Ku kalla fa inda yake ibtida abin fara kalmar yake fa la ilaha illallah ko Muhammadar Rasulullah. Kaga kalmar shahada wa mutumin da har yanzu bai iya ba, abin da ake shiga musulunci da shi, bai san ka'idojin da ake faɗarta ba, bai san inda za a ce Muhammadar Rasulullah, bai san inda za a ce Muhammadur Rasulullah ba. Kaga ai wannan, to yanzu irin wannan kuma shine wai da sunan malami, har suna ɗaukar shi a matsayin malami, har ana yawo da shi, ana tafiya da shi wa'azi. Inda za gane Izalar Jos su kam tasu ta riga ta ƙare. To ba wannan kaɗai ba, abin da zai baka mamaki, ayoyi na Alkur'ani ma ba daidai yake kawo ba. Ka ji wata aya da ya kawo ta cikin Suratul Tauba, wai ya kawo wa yahlifuna billahi innahum lama'akum wa ma hum minkum, ya ce kamar inda ya ce walakinnahum qaumun yafruqun.
Domin Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ya ce wa yahlifuna billahi innahum lama'akum, za su dinga rantsuwa da Allah su ce suna tare da ku, wa ma hum minkum, ba sa tare da ku. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum, suna rantsuwa da Allah su ce lalle su suna tare da ku, wa ma hum minkum, ba sa tare da ku, walakinnahum qaumun yafrukun, mutane ne kawai da suke shirya makirci su ɗora maku, suna ƙoƙari su raba kanku, su ɓalle. Allah haka ya faɗa a cikin Alkur'ani.
Yanzu in ba daƙiƙi ba, daƙiƙi kai tsaye wannan kasan daƙiƙi ne kaɗai zai karanta wannan ayar haka. Duk da ina ga kallo da yake yi an sauri an nuna mai da ya ce wa yahlifuna billahi innahum lama'akum, sai aka nuna mai, sai dawo kuma ya maimaita wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakin wai kuma qaumun yafruqun. Yafruqun, wani jahili ne zai faɗi wannan maganar a Qur'ani? Kuma ya zo wajen fassara walakin qaumun yafraqun, ya ce wai ai mutane ne waɗanda suke munafunci. Kalmar abin kalmar wato walakin qaumun yafraqun, dama munafunci take nufi, sakare, saboda abin jahilci, abin an ɗauko ɗibgaggun jahilai an zo an tara da sunan malamai. Hadisi ma da ya kawo, ka duba ka gani, wai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo yana magana abana wai wa iyyakum wal kadhib, kamar yadda ya ce iyyakum wal kadhibu, haka ya ce. Kuma ya ce fa innal kadhibu Yahdi ila an-nar, yahdi ila al-fujur, wa innal fujuru yahdi ila an-nar. Kaji fujuru, wa innal fujuru, duk wanda ya zama wala yazalu rajulu, mamadin abana wa ma yazalu rajulu, duka da ya ce wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba, sai ya ce wa yataharra al-kadhibu. Kaga wannan akwai jakanci a ciki. Kuma hatta yuktabu, ya ce inda Allah, hatta yuktabu.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: "Iyyakum wal kadhib, na gargaɗe ku da yin ƙarya. Fa innal kadhibu yahdi ila al fujur, domin ƙarya yana kai mutum zuwa ga fajirci, ya zamanto fajiri. To karyayin da ka dinga mana, wanda muke gani ƙarya ne zalla sogorom, ga sunan ka kirkira ƙarya ka jingina ta, ka rantse da Allah, ba za mu iya ƙirga su ba. Su suka kai ka ga wannan fajirci, ya hana kama a kira ka wa'azi ka je wa'azi. Sai ya ce wa innal fujuru yahdi ila nar, fajirci yana shirya mutum zuwa ga wuta. Ya ce fala yazalu rajulu yakzibu, mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, wa ya taharrar kadhibu, yana ƙoƙarin kirdado sai ya tabbatar da cewa shi duk abin da yake sai ya tabbatar da cewa ɗauko ƙarya ya sa a ciki, hatta yuktaba inda Allahi kadhabun, sai an rubuta shi a wajen Allah wannan makaryaci ne. Saboda haka kai rubutacce ne a wajen Allah, an rubuta ka kai rubutacce ne, kai makaryaci ne, a rubuce haka kake. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhibu hatta yuktabu inda Allah kadhaban.
Wannan daƙiƙanci ne, jahili daƙiƙi na ƙarshe, kamar yadda kace abin da ɗan ibtida'iyya, to shi ko shi ba zai wannan abin ba. Kuma hatta yuktaba inda Allah ya ce kadhabun, haka ya tananatawa har sai ya ta abin da yana inda inda bai ma san me zai ce ba, amma dai da ƙarshe haka dai ya bata din hatta yuktabu inda Allah kadhabun. In ba jahili na ƙarshe ba, ka faɗi min wa zai faɗi wannan magana? Sa yanzu irin wannan jahilin wai shine yake zuwa ya ce Malam Sambo wai bai da abin bai da karatu, Malam Sambo jahili ne, saboda lalacewa da yake su kasan shi jahili, iyayen da jahilcin shi ya riƙa, iyayen da bai jin kunya, bai jin kunya, jahili bai jin kunya. So mafi muni abin da ya sa ma na ƙara so in yi magana shine abu biyu bayan wa'annan. Abu na farko da ya karyata Malam Sambo, da Malam Sambo ya ce a yanzu haka da yamma ko da daddare ba za ka yi kama hanya daga Funtuwa ka ce za ka je Gusau ba, kuma haka yi da take. Amma ya karyata saboda inda za ka gane cewa bayan ba su da ilimi, ba su da hankali. Malam Sambo ya yi magana, kowa ya san wannan maganar akthariya, ya kalli aghlab ne. Wannan abu na ka'ida ta balaga, wato ani shi ake cewa taglib. Wannan maganar da yi, dan an samu mutum kwara ɗaya ko mutum biyu ko mota ɗaya ko mota biyu ta wuce, Allah ya tseratar da ita, ba shine yake nuna cewa hanya ba ta biyuwa ba. To amma da yake abin da jahili ne bai sani ba. Ai a ka'ida su alqillatu, wato suna cewa abin alqillatu la yuqas, suna cewa shi karanci ba kiyasi da shi, wal andaru kal ma'dum. Duk sanda aka ce abu kaza shine mafi karanci, to kuma babu shine. So amma wannan ka'ida duk abu da bai santa ba, saboda tunda ba karatu suke yi ba, jahilai ne kawai aka zo aka dora ma kayan wanki akai da sunan rawani, wai da sunan abu na rawani na malinta. Shi yasa su zo su tasa mutane suna magana, kuma har ana yada magana su, ana ganin cewa sun yi magana ta ilimi, bayan jakanci ne da jahilci kawai suka baza. A ranar da Malam Yusuf yake wannan magana, ni dan Funtuwa ne, kuma ina Funtuwa, na dawo Funtuwa a ranar kenan, abin nan, na dawo Funtuwa a ranar Litinin. A ranar Talata, hanyar kowa ya san hanyar Funtuwa zuwa abin nan ba ma da nisa ba, wajen Kanan Haki, daidai wajen Kanan Haki nan ba suka tare, suka buɗe wa motar Kano Line wuta, suka buɗe ma wasu motocin wuta. A sanda nike, wato nike jin wa'innan mutanen, wannan abin, wannan maganganun Malam Yusuf, a sanda nike jin maganar Malam Yusuf, na san cewa gaskiya ne abin da ya faru kenan. A ranar Talata ni ina asibiti, General Hospital na Funtuwa, na ga da yawa, na daɗe tsaye a gaban wa'inda aka zo aka harba. Akwai wanda har na baro akwai bullet a cikin abin ƙirjin shi. Duka ga sunan da yawa, sama da mutum 20 kai, ban san iyakarsu ba ni wa'inda na zo na iske. Daidai magariba da yake magana, a daidai lokacin da aka yi magariba, to ni a magariba ina General Hospital, muna tsaye akan wa'innan bayan Allah, ga an zo ba ma likitoci. Duk shine abin da ya tada mana hankali. Sai wani Malam Aminu ya tashi ya zo zai wuce, ga suna muka ce to Allah ya zo ya taimaka. Ya gama aikin shi, amma shi ya zo ya tsaya shi kadai. Can sai na samu wata sister, wata cikin nurses da muke da su haka a nan General Hospital, na kira ta a waya, na ce kina ina? Ta ce ai ta abin nan ta gama aikin ta, amma dai yanzu ta zo asibitin, Abin da ɗiyarta ba ta lafiya, ta kawo ta, abin ga yana ana mata abin ƙarin ruwa. Sai na ce, to dan Allah ki zo ki taimaka ma wannan ba Allah, saboda wa'annan mutanen halin da suke ciki suna da buƙatar wanda wato ainihin zai taimaka musu. Wannan fa shine abin da ya faru. Ina magana da cewa ni ina gurin sanda yake magana da magariban, ni ina cikin General Hospital a lokacin, muna tsaye da Malam Abdulrahman abin da limamin Makera, muna gani muna tsaye akan wa'annan marasa lafiyan, ga suna an kawo su, duk sun harbe su, banda sun kwashi adadin mutanen da ba a san iyakarsu ba. Kuma wannan tsakanin Funtuwa da gurin duka kilomita nawa ne? Bai wuce kilomita 15 ba in ma ya kai. Kanan haki fa a daidai nan wajen suka tare. Kuma daga nan har yau ɗin nan babu ranar da ba za ka ji sun tare wannan hanyar ba, ko kuma sun shiga wasu garuruwa da ke kewaye da Funtuwa. Amma sakarewa kawai dan shi ya samu, ai to dama ai ko an yi irin wannan dama akwai da yawa inda za su tsira. Ai ba in har Khalid ibn Walid, Allah ya ji kanshi, Allah ya kara masa yarda, idan Khalid ibn Walid zai gama duk yaƙe yaƙe shi dawo kuma ya mutu a ɗakin wato ani matashi, to me matsala, me abin mamaki dan wato anin duk halin da ake cikin wata mota ta zo ta gitta ta wuce, ko wasu 'yan motoci sun wato anin gitta, Allah ya tsiratar da su? Wannan ba shi yake nuna cewa abin da aka yi wato anin ba a yi din ba, ba shi yake nuna magana Malam Yusuf ba. Mu akwai ta, mu da muke nan mu muka san cewa wannan matsala akwai ta. Malam Yusuf dan Funtuwa ne, ya kuma faɗi halin da ake ciki. Mu ko muna ma cikin garin a lokacin, in ka ce shi yana daga cikin, to mu muna cikin garin Funtuwa wannan duk abin ya faru. So amma kuma sakare ya zo yana irin wannan maganar, su kuma sauran masu dan abin nan dama daman a cikin abin nan Izalar Jos, masu dan dama daman hankalin da ilimin, sun ki zuwa su taka mai birki, su ce bai kamata yana irin wa'annan abubuwan da duk masu ilimi wato ani sun san hauka ne kai tsaye abin da yake yi ba. Sannan kuma alaramman Malam Yusuf Samba ya hito, alaramma Usman Nasidi ya hito yayi magana, ya ce a wa'azin da Malam Yusuf Samba yake magana ba wai irin wannan a ce wai ku tuba ba, kamar yadda aka kawo Sheikh Nasir Abdul Muhyi yayi wannan, ba irin shi ba. Abin da Malam Yusuf yake magana shine a fito akan mumbari ayi wa'azi. So alaramman ya hito yayi magana, abin nan ya zo shi wannan mai zuman ya zo yana maganganu na banza. To ban so in ce wani abu akai, dan na san shi alaramman daidai shine, in Allah da zai mai da abin da ya kamata. So amma nan ma abin da zan ce anan shine, Malam Samba idan ga irin kowa ya san irin wa'azin da Malam Samba yake nufi ayi, yana nufin ayi wa'azi akan mumbari a faɗi irin wa'innan matsalolin. Abin da yasa kuma yi wannan saboda ya san al'ada ce taku. Wai da kai magana cewa wai kuna riƙe da ka'ida, na'am, ni kaina ina da ka'ida cewa abin nan a wa'azi na fi so abin nan a je a sulhun, abin nan a sasanta, a sirranta ma wato ainihin babban mutum wa'azi. Na fi son wannan ka'ida. To amma ɗabi'a ce taku wannan, Malam Yusuf ya riga ya sani, duk duniya ta san ɗabi'a ce taku ko ta ogan naku, shi uban gayyan naku. Ai ka'ida ce tashi, duk wanda ya saba da shi to bai mai nasiha abin a keɓe, zuwa yake kan mumbari ya ci mutunci shi, dan shi bai iya nasiha sai cin mutunci. Ka ce wai kuna girmama shugabanci, kuna kaza, oh to in haka ne me yasa wato shugabancin wani shugabancin kuke girma, wani ko ba ku girma? Ɗaliban magana shugabanci na addini, shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, Malam Yusuf Sambo Rigacikun da Malam Kabir Gombe, duk da abin nan uban gayyaku yayi ta maƙarya, yayi ta masharri, ai su ma jagorori ne, suna da al'umma, suna da al'umma a ƙasan su. Me yasa ya rinka cin mutunci su a gaban mutane? Ɗaliban nan El Rufa'i, abin da zan iya tunawa abin na ƙarshe din ne, El Rufa'i, wani irin rashin kunya da rashin mutunci da miyagun kalmomi ne uban gayyaku bai faɗi ma El Rufa'i ba? Kuma duk aka yi wannan abin El Rufa'i ya banza da shi. Ko kwanan nan sai da ya ƙara nana ta abin a gona, aka sa social media, duk duniya ta gani. Okay, kenan ku inda kuke sirranta wato ainihin nasiha sai a wajen irin wato ainihin Birnin Kebbi ne, a nan ne kuke sirranta ma gwamna nasiha. Amma irin gwamna El Rufa'i ne da sauran gwamnoni, to su kuma wannan kai tsaye za ku yi ta ku ci mutunta su. Kenan yana da kyau a ce shi mai zuma ko kuma inda suke turo shi, yayin su turo shi da wannan amsar cin mutuncin da aka yi mai El Rufa'i, wanda zan iya tunowa ne kai wannan cin mutuncin da shi uban gayyan naku ya mai El Rufa'i yayi di ya gama, El Rufa'i ya banza da shi, sannan ya zo ya ƙara nanata kwanan nan a gona ba da daɗewa ba, duk abin da bidiyon ya yaɗa social media. Shi kuma wannan ya manta cewa sirranta kuke a ƙa'ida ku ta tarbiyya Izala, ku yan Izala Jos, sabuwar Izala, kuna da tarbiyya na cewa sai dai ku yi abu abu a ɓoye. To nan wajen manta ku kai. Kaga wannan magana za ku gane kawai san zuciya ne kuka tasa. A'a, Malam Yusuf magana shi tana nan akan hanya. Da ya ce ba a yi magana akan wannan kisan ba, ba ku yi ba. Abin da yake nufi ba ku yi ba akan mumbari yadda kuka saba ku yi bala'i ku yi zafi, to a wannan din ba ku yi ba, shikenan kawai. Iya magana kenan, magana shi tana nan akan hanya. So kenan in ku zaka bada amsa haka na zagin alarama na sai kana mai mugun zagi, wanda kuma kai ka fi cancanta da wannan, to lalle ka sani magana shi tana nan akai. Ai ma abin da El Rufa'i da makamantansu, ai duk abin da ya rinka hitowa kan abin da akan mumbari yana aibanta gwamnoni ne, ya aibanta akan mumbari. Ok, sai wannan na Kebbi ne kaɗai ku gano cewa nan kuna da tarbiyya, ba za ku iya bayyana wato ainihin abin nan akan shi ba, za ku bayyana sai akan shi ba. Kaga wannan magana ce wato ainihin ta banza. Ka zo kana muƙarana da Malam Yusuf da Malam Sani Yahaya Jingir.
Da nake so mutane su yi nazari su tabbatar da cewa wannan ba malami ba ne. Ba wai ina faɗa don mu ɓata shi ba ne.
Abin da nake son ku duba, lokacin da aka zo aka haɗe, aka ce an haɗe ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatus Sunna ta haɗe, aka dinga bashi ya zo ya yi wa'azi. An yi shekara 2, ku je ku yi bincike, shekara 2 aka yi a jere yana hawan mimbari, sai dai ya rubuto takarda, a rubuta mashi takarda, takarda zai zo yana duba yana karatu, paper da paper yake wa'azi. Kuma ya yi shekara 2 bai canza maudu'i ba a wa'azinsa. Malami kenan, shekara 2 kana wa'azi baka canza maudu'i ba. A wannan maudu'in da kake sai an rubuta maka a takarda ne kake zuwa da shi, paper ne, ka hau kan mimbari haka kana inna alhamdulillah, duk wannan abun.
Wallahi duk wanda ya ɗauki wai Malam Sani Yahaya Jingir ya ce wai zai yi muƙarara ya gwama ya abin ya haɗa su tare, wai ya ce ai gwamin ma kaɗai ka zalunci Malam Yusuf Sambo. Ka ɗauki Malam Yusuf Sambo ka gwama shi da Malam Sani Yahaya Jingir, wallahi zalunta Malam Yusuf Sambo ne. Ko da cewa kai Malam Yusuf Sambo ya yi Malam Sani Yahaya Jingir, ka cuci Malam Yusuf Sambo. Irin ka'idan nan da ake cewa alam tar anna saifa yunqasu qadaruhu idza qila inna saifa amda min al-asa. Ai an cuci takobi idza qila inna saifa amda min al-asa. Ka ce wai takobi sanda abin da takobi ta fi sanda kafi, ai ka cuce wa abin da takobi, ka zalunce ta saboda ba ma haɗi. To kama ka ne ka ce Malam Yusuf Sambo ya yi Malam Sani Yahaya Jingir, wallahi ka cuce shi, ka kuma zalunci Malam Yusuf Sambo saboda babu haɗi. Da kake magana wai to ai rubuta yake, yana rubuta wa'azi, kai da kuna karatu da kun gano munan da kan mu abin da yawa wa'azukan mu da ka muke yi, tafsiri da ka muke yi, amma ba wannan shine yafi ba. Akwai buƙatar mutane su gane, ɗaliban ilimi sun san da wannan, sun san a tarbiyya ta ilimi ka rubuta ɗin ka karanta, kana bibiya kana karanta shi a rubuce, wannan shine yafi bayyana ilimi kuma shine yafi dacewa da asalin tarbiyya ta ilimi. So amma jahili ba zai gano wannan ba. Shi jahili ya ɗauka kawai ka zo ka zauna kana ya ku bayin Allah, ce na faɗa ko ban faɗa ba, ka zo kai ta labari tsawon awa 1 da wani abu. Shi ya ɗauka wannan shine karatu. Shi ma ba ai abin da yake takaddu yake rubuta, ya rubuta ayoyi da hadisai da maganganun magabata, ya zo yana karanta, wannan shine ilimi. Ka je ka bincika za ka gane cewa tarbiyyar ilimi a wajen ma'abota ilimi shine rubutawa da ilqa'in darasi kana kallo a rubuce. Yasa za ga limaman Makka Larabawa ne, sun haddace Qur'ani, sun haddace hadisai da yawa, amma idan za su yi huɗuba ma'a zalika za ga suna rubutawa. Su saboda haka wannan ƙwarewa ce a ilimi. Idan za ka ba da karatu, za ka yi ilƙa'in darasi, ya zamanto kana me kana wato ainihin rubutawa. Wannan ƙwarewa ce, ka rubuta kuma karanta. Imamu Shafi'i, wanda ku je ku binciki tarihin da ake faɗa game da haddar al-Imamu Shafi'i, amma shi ma idan zai zo ilƙa'in darasi a rubuce kallo yake yi, wanda shi ana magana saboda bala'i na hadda shi, idan ya kalli shafi, ana buɗe mai shafi, yana kallon shi kallo ɗaya ya haddace shi, kuma a rikice shi, sai dai yana dannewa, yana bubbuɗewa, yana buɗewa. In ya haddace wannan layin sai ya buɗe, sai ya buɗe, in yana so ya haddace shi daidai wa daidai, saboda ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi ta hadda. Amma ma'a zalika idan zai ilƙa'in darasi abin kallo yake na yi. So wannan jahili ne yake sukar wanda ke gabatar da karatu da takarda. A wajen ma'abuta ilimi, duk wanda yake gabatar da ilimi da karatu yana kallo a rubuce, to ya fi kuɓuta, sannan kuma ya fi dacewa da tarbiyya ta ilimi. Sannan kai wannan maganar, mu abin da muka sani, Malam Sambo Rigacikun, mun sha ganin khutuba shi, mun sha ganin ya gabatar da khutuba, ya yi ta a rubuce, ya yi ta a ka. Hudubobin shi suna nan, wasu ya yi da ka, wasu kuma ya yi su da rubuce. To shi wannan uban gayyan naka, dan Allah idan ka isa, kawo mana guri ɗaya da ya gabatar da huɗuba. Huɗuba wannan ta Juma'a, kawo mana, ko a rubuce ko kuma wato anin da ka, kawo mana. Baka iya kawowa. Mutumin da huɗuba ba zai iya ilƙa'i ba, amma shi ne zaka zo kana hada shi da Malam Sambo wanda zai je ya rubuta huɗuba da kanshi. Wa ke rubuta mai huɗuban? Shi yake rubuta abin shi, ya kuma zo ya gabatar. Kai ko uban gayyan naka ba zai iya wannan din ba. So wannan irin wannan mu ba mu cika irin wannan ba, in ba a babi na wato ainihin abana wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithlu abana mithluha ba. Shine kawai wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, iya kawai karatun kenan. Da kuma ka'ida ta abana wa in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahu khairul lisabirin. To amma mu fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bihi din shine wato ane muka yi da faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi mithli ma i'tada alaikum. So a wannan babin ne kawai muke bada wannan, amma mu haka nan ba mu cika ɗauko mutum tashin farko mu mai irin wannan zikirdar din ba. Malam Sani yanzu da haka nan ba za mu yi wannan magana ba in ba dan ku ne kuka fara ba, kuka yi muƙarana shi da uban mu Malam Yusuf Sambo Rigacikun, wanda kuma shi Malam Yusuf ya fi ƙarfin ka, shi kanshi uban gayyata kuma ya san Malam Yusuf ya fi ƙarfin shi nesa ba kusa ba. Kana magana cewa wai Tun da aka haɗe abin nan, wato maudu'i ɗaya ne yake gabatarwa. So ai mu wannan ne mu za mu faɗi wannan. Mu ne tun sanda muka san Malam Sani Yahaya Jingir, tun sanda aka haɗa Izala 2011, duk wa'azin da ka je gaba ɗaya zaka ji ai wa'azi ɗaya ne. Hadisan nan dai da 'yan siyasa matsantar suke a hanya su ne dai, daga innamal a'mal bin niyyat sai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. In ba irin so me zaka rinka ji wannan? Kuma kowa ma yana samu. Amma ka ji wani sabon karatu ko wata sabuwar matsala a wajen Malam Sani Yahaya Jingir, wallahi ni dai ban taɓa ji ba. Ayoyi ma duka ayoyin dai ayoyi ne dai waɗanda suke irin bayyananu, amma ka ji wata sabuwar ayar da baka taɓa fahimtar fassara ta ba ko baka taɓa jin ta wajen Malam Sani Yahaya Jingir. Wannan ko mu duk mun riga mun sani. Amma Malam Sambo, wallahi sai dai in kai shugaban azzalumai ne na ƙarshe na ƙasa da ƙasa na duniya, ka ce wa Malam Ibn Yusuf Sambo Rigacikun wai darasi ɗaya yake, wallahi ƙarya kake. Saboda mutum ne wanda littattafai da ke sa gane yana karantawa, duniya tana gani, ai abu ne ya kawo wannan, ya kawo wannan. Alal akal duk bala'in ka, idan ka zauna ka saurari malam abin malam wato Aliyu Sambo Rigacikun, dole ba za ka rasa samun wani sabon ilimi da wato ani zai kawo ba, akalla wanda za ka amfana da shi. Amma dai kam shi uban gayya, uban tafiya naka, to ni ina gaya maka, ni dai har aka gama wannan haɗakar ta Izala, har aka raba, har zuwa yau, tun 2011 har yau, ni dai ban ji wani sabon karatu ba da ya kawo. Tuntuni dai in ma ka ji, dama dai labari ne zai ta yi, yana ba da labarin cewa shi tela ne, yana ba da labarin matan shi ƙosassu ne, shi ma ya ƙoshi da irin manya-manyan gidaje da suke da shi. Duk kusan shi ne yake ba da labari. In ka je gidanmu, ban manta san da ya taɓa zuwa abin inda na fara ganin shi kenan, da ya taɓa zuwa Funtuwa, ina ga lokacin wajajen 2000, wallahu alam, ko dai 2003 ko na abu mai kama da haka. So sanda suka zo Funtuwa, abin da ya ta yi kenan, sai a zo a zagaya da mota a bari a ce, to kun gasa da in kuka je Plateau kuka ga gidajenmu, za ku ɗauka shuka su aka yi. Wane ne labarin kenan? Yana da kuɗi, shi tela ne, yana da abin, yana noma, yana kaza. So in ba wannan ba, duk me ake baku labari in ba wannan ba? Ya je ina ne, ya je a jirgi, ya kaza. Amma dai ayoyi da hadisai ka ji su a wa'azin, sai yan tsiraru, yan ɗaiɗaiku za ka ji. Kuma su ma in ka ji an musu wata fassara yadda ka san wato ainihin ban da ya so in muna na fassara da ake, amma dai fassara da gaji ka san ba fassara ce ta ilimi ba. So duk wannan abin muna haƙuri, muna juriya, ba mi ba, ban yi magana akai ba. So kakku kai mu lokacin da wato ainihin za ku kai mu bango, mu rinka yin wasu abubuwan da mu kanmu ba za mu wato ainihin so mu yi su din ba. Abinda muke so da yau gane, Malam Sambo Rigacikun malami ne na addini, malamai ne waɗanda sun yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin su. Malam Sani Yahaya Jingir shi ma la nunkiru fadlahu, ba za mu yi musun falala da yake da ita ba, alhamdulillah. So amma dai kowa ya sani da zai tsaya Malam Sani Yahaya Jingir ya tsaya a iya matsayin shi, abin da Allah ya bashi ya ci gaba da amfanar da addini da shi. Amma ya ce wai zai tsallake ya kuma taɓa wasu wanda shi yana da abubuwan taɓawa. So kaga abin in kuka taɓa mu sai mu taɓa ku, ai ba wani abu ne ba. In kun ce haka za a yi ta yi, dama shi da muka yi ta wonin. To yanzu an ina ga an zo lokacin da duk abin da kuka yi mu za mu maida muku da wato ani martani. Kuna taɓa mu za mu taɓa ku, duk abin da kuka ce aka mu ma za mu faɗa akan ku. So saboda haka dai wannan shine abin da nake so in wato ani isar. A yi haƙuri na tsawaita. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.